Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 37 da ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada da manta, a karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya yanke shawara ya fito da Juwaira a matsayin mutum. Tabbas ya gano cewa mutanen da suke tsaye a gabansa wanda suka dage sai sun hana shi neman izza kuma sai sun kashe shi, al'amarinsa ba ƙarami ba ne, al'amari ne na wata duniya kacokam wacce ta taso take so ta haɗiye duniyarsu. Saboda haka abu na farko da Abdin ya yanke shawara shi ne ya nemi runduna, ya kuma yanke shawara ya fara da kan Juwaira. Saboda haka dai ya zo yake bayyana mata labarin wannan katina da ya janyo daga cikin iska. Me kake so ka ce? Ban fahimta ba. Abdin ya san ba su da lokaci da yawa, saboda haka ya wuce kai tsaye bayyana mata labarin kowane kati. Kati na farko shine sanda ya ƙoƙarin bin su amma laruri ta hana. Daga can ƙasan katin an rubuta lamba 129. Alamun ya yi adadin wannan kwanaki kenan kafin ya mutu. Ya mutu ne bayan mata biyu na ƙabilar Nanata sun kai shi wajen ruwan Zaiba. Kuma wannan ne lokaci na farko da suka haɗu da mutumin har ma ya ji muryarsa. In muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. A kati na biyu shi ne sanda suka fafata da ruwan Zaiba a cikin garin Abd. A jikin katin an saka lamba 23. Kati na uku shi ne sanda Yarima Jubu ɗan sarki Biyakin ya taɓa jikin Abdin ya saka masa dafi. Hakan ya ba sarki Biyakin damar kashe shi. Kati na ƙarshe kuma shi ne sanda ya mutu a cikin jirgin. Juwaira ta tsaya ta gama sauraron komai a hankali. Bayan ɗan lokaci ta fashe da dariya. Ta ɗan jira Abdin ya yi dariya shi ma ya ce mata tsokanar ta yake, amma idanunsa babu wasa a ciki. Tsigar jikinta ta fara tashi, domin dai duk da ta yi dariya, amma kuma akwai wani abu da a jikinta yake gaya mata cewa fa abin nan da take ji ƙololuwar gaskiya ce kuma babu wasa a cikinsa. Saboda haka baka mutuwa kai. Idan an kashe ka, za ka koma baya a cikin lokaci ka ƙara rayuwa yadda kake so. Abdin bai bayyana mata sirrin yadda fasaharsa take aiki ba. Wannan wani abu ne wanda babu wanda zai sani sai shi. To amma ya bayyana mata mafi yawan lokutan da suka haɗu a baya, kuma tabbas ya bata cikakken labarin kurkuku. Ya zura hannu cikin jakar tsafinsa ya zaro baƙin irin irid ya ajiye a kan teburin. Zan baki dama guda ɗaya. Ki haɗiye wannan irin. Dukkan fasaharki da izzar da kika samu ba za su tafi ba idan an juya kurkuku. Sannan kuma za ki tuna duk abin da ya faru. A lokacin za ki gane abin da nake faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. Juwaira ta ɗora gwiwa hannunta a kan teburin, ta kuma ɗan matsa kusa da Abdin ta kalli cikin idanunsa. Babu alamun wasa a ciki. Duk da abin da yake faɗa bai yi kama da abin da zai iya faruwa ba, to amma shi ya yarda da abin. Ko kaɗan babu alamun ƙarya a cikin zancensa. Me yasa duk a baya baka bani wannan damar ba? Saboda bana buƙatar ki. Jin amsarsa Gimbiyar ta ɓata rai. Bana buƙatar ki a cikin kurkuku. A yanzu kuma ina buƙatar ki. Idan kika haɗiyi wannan irid, za ki sami izza ta gaban misali. Za ki tuna duk abin da ya faru a kowace kurkuku. Sannan kuma za ki taimake ni na tsere wa ruwan Zaiba na ɗan lokaci. Abdin ya ɗan sosa goshi. Shi kaɗai ya san wahalar da ya sha kafin ya mallaki baƙin irid ɗin. A cikin shuɗin irid 10 bai fiye samu baƙin irid ɗaya ba. Kuma kafin ya samu shuɗin irid ɗaya sai ya yi asarar shekarun izza ba adadi. Banda baƙar wahala da zai sha. Haka kawai ba zai bayar da wannan irid kyauta ba. Gimbiya za ta sami izza, to amma Za ta janye masa ruwan Zaiba. Daɗin daɗawa, duk da bai taɓa faruwa ba, to amma har kullum akwai yiwuwar wanda Abdin ya janyo cikin kurkukun ya ƙare da yaudararsa. Hakan ya sa ko kaɗan Abdin ba ya son ya janyo wani ciki, sai an kai wani bango wanda babu yadda zai yi. Kamar dai a halin da ake ciki yanzu, yadda Abdin ba shi da zaɓi, ko da ya kira garin Abd ko da bai kira ba, ko ya gudu daga Biyakis ko ya zauna, ko ya bar ƙanshin da ke jikinsa ko bai bar shi ba, a kowane lokaci sai ruwan Zaiba da mutanensa sun gano inda yake sun kuma kashe shi. Baƙin Airit ɗin shine abu na ƙarshe da ya rage masa. Zan taimake ka ka tsere wa ruwan Zaiba. Ga dukkan alamu ta gane dalilin da ya sa Abdin ya ba ta wannan goron gayyata, kuma da dalilin da ya sa a baya bai ba ta wannan goron gayyata ba. Abdin ya gyaɗa kai, baya niyyar ɓoye mata komai a wannan lokaci. Kamar yadda kika sani, shirina shine na ƙara yawan izzata da garin Abd. To amma saboda abin da ya faru a baya, ruwan Zaiba ba zai bani damar yin hakan ba. Ina so na dawo da ƙanshin jikinki, ina so na dawo da ƙanshin jikina kanki. Aikinki shine ki janye hankalin ruwan Zaiba, ki gudu Shuren. Juwaira ta mari teburin da tafin hannunta. Wai kana tunanin baiwarka ce ni? Mun yarda za mu yi maka aiki na shekara 10 a maimakon zaman mu a cikin garin nan. Kuma yanzu ka ƙirƙiro wannan abu, ba ma ka jin kunyar gaya min. Tana magana bakinta yana kumfa. Abdin ya yi shiru tsawon lokaci kafin dai ya ajiye zuciya. Shi ya sa wani lokaci faɗar gaskiya take da matsala. Ina da damar na yi miki ƙarya. Akwai hanyoyi da dama. Abdin ya dariya kawai mai ɗaci ya miƙe tsaye. Babu buƙatar ma ya ƙarasa mata. Bayan ɗan lokaci suna kallon kallo, ya miƙa hannu zai ɗauki baƙin Airit ɗin domin dai ya mai da shi cikin jakarsa. Juwaira ta yi zumbur ta ɗauke, ya ɗaga gira yana kallonta. Budurwar ta kaɗa kafaɗa. Har yanzu haushinka nake ji. Amma idan duk abubuwan da ka faɗa gaskiya ne, ina buƙatar wannan. Ta juya Airit ɗin a faɗin tafin hannunta tana kallonsa. Abdin ya koma ya gyara kujerarsa ya zauna. Idan Juwaira ba ta yadda ba, akwai wani mutum da ya tanada tun ma kafin ya samar da garin, saboda dai irin wannan rana. To amma ga dukkan alamu baya buƙatar wancan mutumi a yanzu. Saboda haka kai ne ka auri Manisa, in ji Juwaira tana rintse ido cikin tunani. Abdin bai yi tunanin cewa duk abubuwan da suke faruwa Juwaira za ta yi wannan tambaya ba, ko kuma ma abin zai faɗo mata. Ya gaya mata a ƙoƙarinsa na guduwa daga Biyakis ya je daular Shuren. Daga nan kuma ya bayyana mata cewa ya gamu da tsohuwar abokiyarsa mai suna Manisa. Kuma suna tare a lokacin da aka kai hari babban birnin na Shuren. To amma ko kaɗan Abdin bai bayyana mata abin da yake tsakaninsu ba, kuma tabbas bai bayyana mata cewa tsohuwar matarsa ba ce. Ko babu komai Manisan ya san cewa ƙanwarta ce da suke da uba ɗaya. Bai san yadda Juwaira za ta ji ba idan ta gane cewa shi ɗin nan shi ne ya gudu ya bar ta. Ya buɗe baki zai yi magana, to amma ya rasa me zai ci. Juwaira ta cije haƙora. Tana da kusanci da mahaifiyar Manisa. A lokuta da dama Gimbiyar tana neman mahaifiyar Manisa su yi shawara. Saboda haka tana bibiyar halin da Manisa take ciki. Ta san Manisa ta yi aure. A lokacin ta yi niyyar bayyana wa mahaifiyarta, to amma ta fasa. A ƙarshe ta nuna kamar ma bata san komai akan abin ba. Hatta Manisa bata da masaniyar cewa Juwaira ta sani.
Sai dai ba daɗewa kuma labari ya dawo mata cewa fa mijin ƙanwar tata ya tsere. Ta ji ɓacin rai a lokacin, har mutane ta sa a kamo shi domin dai ta yi masa hukunci. To amma babu wanda ya ƙara jin labarin wannan miji na Manisa. Idan dai za ta iya tunawa, sunansa Abdin. Abdin? Juwaira ta kira sunansa tana rintse ido. Kwamanda ya sosa goshi, matsalar irin su Juwaira sun yi ƙoƙari da ƙwaƙwalwa da yawa. Babu dama ka ɗan yi kuskure ƙwaya ɗaya tak sai sun gano ka. Na'am, Abdin ya amsa. Juwaira ta girgiza kai, tana so ta ji yadda aka yi yaudari Manisa har ma ta yadda ta aure shi, sannan kuma da dalilinsa na yin haka. Ta buɗe baki za ta yi tambaya, to amma sai kurum ta rufe. A lokacin ta fahimci cewa tuni ma ta san dalili, tun lokacin kake bibiya ta. A wajenta ka samu bayanan abubuwan da suke faruwa da ni da ma labarin aurena, saboda haka ka aure ta. Juwaira ta ji kamar ta shaƙo wuyan rigarsa, duk da ba uwarsu ɗaya ba, amma tana son ƙanwata, kuma ba za ta so abu irin wannan ya faru da ita ba. Zahiri a nasa ɓangaren Abdin ba fa ya da na sanin abin da ya aikata. Na farko dai, Manisa ba za ta auri jinin sarauta ba. Na biyu, ba za ta gaji mulki ba. Na uku, ba za ta haura izza shekara 1000 ba. Har abada tana matakin jemai. Ita da shiga matakin sammai sai dai fa ta ji ana faɗa. Ba za ta samu miji kamar sa ba. Daɗin daɗawa, Abdin baya niyyar watsar da ita baki ɗaya. Har yanzu yana ɗaukar ta a matsayin matarsa. Da a ce komai ya tafi masa daidai, da tuni zuwa wannan lokaci ya kusa cinye daular Biyakis baki ɗaya. A lokacin da ya zama babban sarki, zai tura a nemo masa ita ya mayar da ita sarauniya mai mataki na farko, matakin da ya ma haura na Juwaira. Ba fa za ta taɓa samun irin wannan martaba ba idan ba da shi ba. Kuma ba zai iya yi mata bayanin haƙiƙanin dalilin da ya sa ya gudu ba, ba don komai ba saboda hatsarin abu. Za ta iya yin wani abu ko kuma ta yi suɓutar baki ta faɗi wani abu a wajen da bai kamata ba, hakan kuma ya yi sanadiyyar mutuwarta. Saboda haka dai ya silale cikin dare ya gudu. Juwaira ta ji wani haushi ya zo wuyanta ya tsaya. A zahiri bai kamata a ce ta fusata haka ba. Ba don komai ba saboda rayuwarta da ta Manisa akwai bambanci. To amma saboda wani dalili da bata sani ba, tana jin zuciyarta tana ƙara yin baƙi duk lokacin da ta tuna cewa wannan mutumi da yake gabanta ya auri wata mace. Yanzu nan gaba ita za ka kirawo ta shigo cikin kurkukun? In ji Juwaira bayan ɗan lokaci. Muryarta a natse take, to amma Abdin yana iya ganin alamun damuwa a cikin idanunta. Ta kaɗa kafaɗa. Idan kika ƙi amincewa, bani da zaɓi banda na nemi wasu da zan kawo su taimake ni. Suka ɗan yi kallon kallo kafin ya ɗora hannu a kan teburin ya matsa kusa da ita. Yana jin numfashinta yana dukan fuskarsa. A lokacin ya fahimci ashe da ƙarfi take numfashi. Kawai dai saboda ƙwarewa tana iyakacin ƙoƙarinta don kada ma ya gane haka. Kada ki damu, na yi alƙawarin zan kula da ke idan kika taimake ni na kashe ruwan zai na kuma ƙwace Biyakis. Kaɗai ina so na janye hankalinsa ne zuwa lokacin da garin Abd zai ƙara girma. Ina da shiri, zan kashe dukkan rundunarsu da ke wannan nahiya na kuma mallake nahiyar baki ɗaya. Da ni da ke za mu rusa su, mu kora su inda suka fito. Ba za mu bari wani ya haɗiye duniyarmu ba. Juwaira ba jinsa take yi ba. A ranta tana hango Manisa a kusa da Abdin a cikin kurkukun lokaci. Kwatsam sai ta yanke shawara. Bata jin akwai dalilin da zai sa Abdin ya yi mata ƙarya irin wannan. Za ta haɗiye Airat ɗin. Idan ma ƙarya yake yi, me abu mafi muni da zai faru?
Amma idan kuma gaskiya yake yi fa, kuma ta rasa wannan damar, ba za ta manta da wannan rana ba har abada. Ta jefa baƙin irid ɗin bakinta, irin yana haɗuwa da yawunta ya narke. A take wata izza mai tsananin ƙarfi ta shiga jikinta, ta sa ganin ta yi dishi-dishi ta kuma zube a kan tebur. Abu na ƙarshe da ta ji shi ne Abdin yana tallafo ta domin dai kada ta faɗi ƙasa. A lokaci na gaba da wannan budurwa ta buɗe idonta, tana kan ingarman doki tana gudu. Ta kalli gefe da gefe, ta ga Daniyanu da kuma Janta suna mara mata gefe. Ta juyo baya ta ga keken dokin da su Juwaira suke ciki. Jiya kafin ta suma tana tuna maganar da suka yi da Abdin. Tana tuna baƙin irid ɗin da ya ba ta ta ci, wanda ya narke a bakinta ya sa wata irin izza mai tsananin ƙarfi irin wadda ba ta taɓa ji ba ta shiga cikin jikinta. Kuma tabbas tana tuna dukkanin abubuwan da suka faru a wancan lokuta. Hasali ma tana tuna irin daidai wannan lokaci wanda take gudu a kan ingarman doki, tana kuma tafe tare da Laruri tana lissafin yadda za ta kashe ta. To a can ɓangaren Abdin kuma, Abdin bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya riga ya cika aikinsa na gayyato Juwaira cikin kurkukun lokacin. Budurwar ta kuma amince da cewa za ta taimaka masa domin dai ya kawar da ruwan zaiba. Saboda haka Abdin kai tsaye ya wuce ya kira garin Abd, sannan kamar ranar farko da ya zo ya fara da zagaye garin da hazo. Bayan ɗan lokaci sai ya fito saman katanga yana jiran Juwaira da tawagarta. Awa 5 babu wanda ya zo. Awa 6 babu wanda ya zo. Juwaira ta shigo cikin kurkukun, Abdin yana da yaƙinin haka, saboda haka ya yi tunanin za a samu canji. To amma duk da ɗan canjin da za a samu, ya kamata dai a ce zuwa yanzu sun riga sun daɗe da ƙarasowa. Ya nemi guri ya zauna ya ci gaba da jira, yana ƙoƙarin ya kwantarwa da kansa hankali. Awa 12 babu wanda ya zo. Me ya faru? Tunda Juwaira tana tuna komai, ya kamata a ce ta riga ta ƙaraso garin ko da kuwa ma bai ba ta goron gayyata ba. Me ya tsayar da ita? Awa 20 babu wanda ya zo. Zuwa yanzu Abdin ya san dole akwai matsala. Abu biyu, ko dai Juwaira ta canza hanya da kanta, ko kuma wani abu ya faru ya hana ta zuwa. Duk biyun babu wanda Abdin yake ganin zai iya faruwa. Domin dai a cikin kurkukun lokaci babu abin da zai canza sai abin da shi ya canza da kansa, ko kuma a halin yanzu abin da Juwaira ta canza. Tunda shi ya kirawo garin kamar yadda ya saba, a ɓangarensa bai canza komai ba. Saboda haka dole daga ɓangaren Juwaira aka samu canjin. Ba abin mamaki ba ne idan abubuwan da suke faruwa wataƙila sun yi wa kan gimbiyar girma da kuma yawa. Saboda haka ta buƙaci lokaci domin dai ta ɗan nutsu. To amma Abdin ya san cewa akwai laruri a tare da ita. Har yanzu Juwaira ba ta da ƙarfin kawar da baiwar cikin sauƙi. Saboda haka dai dole tana buƙatar ta fara zuwa garin Abd kafin ta fara yin wani abu. Tsakanin Abdin da Laruri, tabbas Juwaira Abdin za ta zaɓa. Shin gimbiyar ba ta amince masa ba ne? Juwaira ta gudu daga gida saboda ba ta son auren Jubu. Har yanzu Abdin ya san cewa takan ji a ranta ta yi kuskure idan ta tuna. Duk da cewa ta san idan ta aure shi ta zama baiwa. To amma a yanzu ya kamata ta san cewa ta yi shawara mai kyau da ta gudu daga gida, musamman bayan duk abubuwan da Abdin ya gaya mata akan Juba. Abdin ya ajiye zuciya. Auren da aka yi alƙawari a tsakanin Juba da Juwaira ba fa irin gama garin aure ba ne. Daga zarar an ɗaura sun san juna a matsayin miji da mata, izzar Juwaira ta daina yin gaba. Maimakon haka za Ta ninka taimakon Jubu ne yana ƙara yawan izzarsa. Aikinta kurum ya koma ta yi masa bauta ya ƙara yawan izzarsa. Nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.